Ba komai. Na ɗan ƙaru kaɗan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد جاء آل فرعون النذر، كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتشر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر، بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر، وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Jazakumullahu khairan Alaramma Suleiman Abubakar Suleiman Alfulati. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa yadda ka rera wannan Qur'ani a wannan guri a aljanna ta shaka ce ka karanta wannan Qur'ani. Wanda zai gabatar mana da jawabi na gaba insha Allah akwai shine ɗaya daga cikin na'iban limamin na wannan masallaci, shine Dr. Abubakar Idris Talle, malami a jami'ar Kashere, wanda zai zo ya gabatar da jawabinsa, kuma na'ibin imam na wannan masallaci. A karbakallahu falyatafaddal mahduran mashkuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Muna ƙara mika godiya ga Allah Ta'ala da ya nuna mana rana irin ta yau, ya kuma ba mu damar halarta kamar haka. Babu shakka muna ƙara gode mishi, muna kuma ƙara tsarkake sunayensa masu tsarki. Haka muna addu'a da babban murya yadda Allah Ta'ala ya ba mu damar halarta haka. Allah Ta'ala ya kalle mu da kallon rahama, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairin duniya da lahira. Haka kuma muna roƙonsa Da ya kalle mu da kallon rahama, ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mu cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, abun sonmu, abun koyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabansa baki ɗaya. Bayan haka, babu shakka muna miƙa godiya ta musamman ga shi Malam Albani, karatuttuka da aka yi ta yi tun daga farkon Ramadana zuwa yau. Idan aka lura, lokacin da aka soma karatu a Suratul Hadid bara kenan zuwa bana an gama Suratul Hadid. To, lura da irin mutanen da suke halartar wannan karatu, sai nake ganin akwai darasi babba, duk da dai darussa manya-manya ne a cikin surar, amma ga wani abu guda ɗaya da nake so in ja hankalinmu a kai, shine abin da ya shafi gaskiya. Gaskiya. Akwai buƙatar kowa ya zama mai gaskiya, da manyanmu da ƙanananmu, kowa ya zama mai gaskiya. Misali, ɗalibai na ilimi, ko ilimin addini ne, ko ilimin abin da ya shafi karatun boko, ya zama na akwai gaskiya. Haka ɗalibai waɗanda suke sun soma zama masu da'awa, sun soma zama malamai, su ma akwai buƙatar su zamo masu gaskiya. Da su kansu waɗanda suke yanzu malamai ne masu da'awa, akwai dai buƙatar gaskiya. Ikon Allah, idan aka rasa gaskiyar, to shikenan Allah ta'ala sai ya cire albarka a cikin duk abin da ake yi. Saboda haka sai mu koma kenan mu zamo al'ummar da ba ta da gaskiya, kenan al'ummar da ba ta da albarka, la qaddar Allah. Allah ta'ala ya kiyaye. Ana cewa lokacin da Allah ta'ala ya yi magana, yana cewar innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Wannan kam kowa ya san fassarar wannan ayar. Ina tuna bara da aka yi karatu a Suratul Hujurat. Allah ta'ala yana maganar abin sani kawai, innamal mu'minuna, waɗanda suke mu'minai, musulmai mu'minai a wurin Allah ta'ala, su ne alladhina, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wa rasulahu, kuma suka yi imani da manzon Allah, thumma lam yartabu, sa'annan ba su yi shakka ba, ba su yi kokonto ba, sannan wajahadu bi amwalihim, suka yi ƙoƙari, suka yi abin da za su iya yi na jihadi da dukiyarsu, dukiyoyinsu da kuma su kansu. Allah a ƙarshe sai ce ula'ika humus sadiqun. To abinda nake so mu lura a ƙarshe, imani da Allah, imani da manzon Allah, jihadi da dukiya, jihadi da kai, sai Allah ta'ala ya ce duk wanda ya yi wannan ya zama me? Yana daga cikin as-sadiqun, masu gaskiya, masu gaskiya wanda za su ci nasarar rayuwarsu ta duniya kuma za su ci nasarar rayuwarsu ta lahira. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah ta'ala, an samu rikici kace na ce, wane ne zai zama khalifa na farko a tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Wannan alhamdulillah kowa ya san wannan. Mutanen Madina suna ganin su ne suka fi cancantar su ba da khalifa na farko a musulunci, saboda irin ƙoƙari da suka yi wa musulunci, irin gudumawar da suka ba addinin musulunci. To sai aka samu mutanen Makka su kuma suna ganin su suka fi cancantar su fitar da khalifa na farko, su ma saboda ƙoƙari da suka yi. Aka samu kace na ce, to sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tashi, ga mutanen Makka ga mutanen Madina.
Shi kuma Sayyidina Abubakar ai yana ɓangaren mutanen ina ne? Mutanen ina? Mutanen Makka. Sayyidina Abubakar ya tabbatar ma mutanen Madina ayoyi, ayoyi, to ga irin ta nan. Haba. Ayoyin da suke tabbatar da daraja da ƙimar mutanen Madina. A wannan lokacin ma malaman ulumul Qur'an suna cewa yana daga cikin dalilai da ke tabbatar da Sayyiduna Abubakar mahaddacin Alkur'ani ne. Babu ayar da ta yi maganar darajar mutanen Madina ko a kaikaice ko kai tsaye face sai da Sayyiduna Abubakar ya fito da ita. Ya faɗa, ya faɗa, ƙarshe sai ya rufe da, ku mutanen Madina ‘yan uwanmu, muna yaba muku, muna yaba muku. Allah ta'ala ya yi muku take, ya ba ku take, ku ne al-muflihuna. Yana cewa, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Saboda haka ku ne al-muflihun. Mu kuma ya ja ayoyi su kuma mutanen Madina, mutanen Makka. Nan ma babu ayar da ta yi maganar mutanen Makka a kaikaice ko kai tsaye sai da Sayyidina Abubakar ya fito da ita. Ƙarshe sai ya ce, mu kuma Allah ta'ala yana ce da mu, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun, ulaika humus sadiqun. To sai Sayyidina Abubakar ya ce, ku Allah ya yabe ku, ya yi muku take, ku ne almuflihuna, masu cin nasara duniya da lahira. Mu kuma mutanen Makka Allah ya yi mana take, ya ba mu take as-sadiquna, masu gaskiya, masu gaskiya. Yace to sai mu duba mu gani da al-muflihun da as-sadiqun idan suka haɗu, wane ne ya kamata ya zama shugaba? Ga al-muflihun mutanen ina kenan? Madina, da kuma as-sadiqun mutanen Makka, wane ne ya kamata ya zama shugaba? To sai ya sake jawo wata aya da take cewa, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani duka, da mutanen Makka da mutanen Madina, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai, ku haɗa kai da suwa? As-sadiqina. Kenan ku bi waɗanda suke masu gaskiya. A nan ne Sayyidina Abubakar ya ce, to kun gani, mu ne muka fi cancantar mu fitar da shugaba, mu ne za mu fitar da shugaba. Saboda haka aka samu shugaba daga cikin mutanen Makka. Ina ƙara maimaitawa, akwai buƙatar kowannen mu ya zama mai gaskiya ta kowane ɓangare. A harkar karatu da kake yi, ka zama mai gaskiya. Saboda ƙurewar lokaci, wani zai ce, to me yasa nake ta maganar gaskiya? Da na fayyace rashin gaskiyar a duk ɓangarori na rayuwarmu da muke ciki, har da ɗalibta na addinin Musulunci, akwai wani nau'i wani lokaci na rashin gaskiya. A harkar kasuwanci akwai nau'i na rashin gaskiya. A harkar koyarwa akwai nau'i na rashin gaskiya. Ta ko'ina ka kalla akwai nau'o'i na rashin gaskiya. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin masu gaskiya. Allah ta'ala ya gafarta mana zunubanmu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Lalle komanda ka matsa sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Ayi afuwa, ba dan an ban umarnin waɗanda suke son su yi magana da ɗan dama ba, da za mu bar malam samu kamar minti 20 akan wannan topic. Amma Allah saka da tunda malam ma tare da shi, in Allah da wata ran za a samu damar da za a yi wannan. Muna tare da ɗaya daga cikin na'ibanmu na wannan masallaci, Malam Ahmad Muhammad Gombe, kuma cikin malamanmu na wannan gari. Zai zo shi ma yana da minti 5 da zai dan gabatar da jawabinsa a taƙaice. Malam Ahmad Muhammad, minti 3 to. Minti 3 aka ce min wai an rage maka biyu. So za a haƙuri da Allah, insha Allah ta'ala.
In hada ne?
Dakta ya ce da ka zo bare ce komai ba.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To duk da na shigo komanda ya mamaye ni, ban mai tsamma wallahi zan ce komai ba. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana farkon fara wannan tafsiri, kuma cikin kaddarawan Allah da falalan shi da rahaman shi ya kawo mu yau ranar da za a rufe. Abu ne wanda ba haka aka so ba, za a so a ce kullum ma ana irin wannan abu, domin ababen da ke cikin watan Ramadan na alkhairai da falala waɗanda ba su da iyaka, za mu so a ce kullum suna tare da mu. To abin da zan ɗan so na ji hankalinmu shine abu ne guda ɗaya. Wai a wani limami ne aka zo sallan asuba masallaci shi ran 1 ga Ramadan, masallaci ya cika, mutane har waje, an tada ya gama ya karɓi abin nan kafin ya kabbara mike, sai ya ce jibi kuma na fukai ba kuwa zuwa sallah sai da azumi. Wato abin zai baka mamaki yadda ake cika masallaci da azumi, amma ana gama azumi shikenan sai ka ga masallaci ya rame. Wato za ka yi ta tambayan kanka, to mutanen nan tafiya suka yi ko kuma daina sallar suka yi? Ban san ko kuna wannan tunanin ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan abu ne wanda yake da hatsari ƙwarai da gaske. Kaga masallatai suna cika da azumi, ana cewa an yi sallah. To tun daga ranar da aka ce gobe sallah, ka kalli sallah asuba, za ka ba mutane da yawa. Kalli sallar isha, ka ga ba mutane da yawa. Wannan abun takaici ne. A ɗaya daga cikin magabata, a babban ɗalibin Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, a Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah mishi rahama, yake cewa yana daga cikin abun da magabata na ƙwarai suke yawan faɗa a cikin maganganunsu shine wa min alamatul qabul al-istimrar. Na daga cikin alamun an karɓi aikinka aga ka ci gaba da ayyukan alkhairi da kake. Alal misali, yana da kyau in ka fita daga Ramadan aga ka koyi waɗansu darussa cikin Ramadan ɗin, ibadun da kake bi ma'ana an samu ci gaba, ba su tsaya ba. Ko da ba ka yi su yadda kake a Ramadan ɗin ba, amma dai ya zama ba su yanke ba. Amma musamman abin da ya shafi ababe na farilla kuma, wannan ba a buƙata a ga canji. Yadda kake zuwa sallan jami'i akan lokaci, a ga cewa bayan Ramadan ma ka zarce a haka, to na alamu ne na an karɓi ayyukanka a cikin watan Ramadan. Wannan kenan. Sai abu na ƙarshe wanda zan ɗan ɗora akan wannan. Ɗazu na ji malam yana ta maganganu lokacin da na shigo, Allah saka masa da alkhairi dakta, game da Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Wato akwai mawaƙif da yawa wanda zaka Sayyidina Abubakar kusan kamar shi yake haɗa kan mutane, ko an shiga ruɗu ya jawo mutane su dawo cikin hayyacinsu. Ya faru lokacin rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ran da annabi bar duniya. An samu ruɗewa a cikin musulmai na damuwa da tashin hankali, da har irin Sayyidina Umar yana ganin ma annabin bai rasu ba, ko kar ma a ce ya rasu. To ana cikin wannan rudani, Sayyidina Abubakar As-Siddiq da ya zo ya tabbatar da lalle manzo Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya hawo minbari ya khutuba. Daga cikin kalmomin da ya faɗa masu muhimmanci wanda aka rubuta su da tawadan zinare ana karanta su a tashin duniya, shine ya gaya wa mutane a masallacin Annabi cewa man kana ya'budullaha, duk wanda yake bauta wa Allah, fa inna Allah hayyul la yamutu. To Allah fa yana nan a raye diman da'iman baya mutuwa. Amma man kana ya'budu Muhammadan, duk wanda yake bauta wa Muhammadu kuma, fa inna Muhammadan qad mata, haƙiƙa annabi Muhammad kan ya rasu. To kaga a nan sai ka juya wannan abun ka ce man kana ya'budullaha fa inna Allah hayyul la yamut, duk wanda ke bawata Allah to Allah yana nan a raye baya mutuwa. Wa man kana ya'budu ramadana, duk wanda kuma Ramadan yake bautawa to Ramadan ya tafi. Ina fata an gane. Allah shine ubangijin Ramadan, shine ubangijin Shawwal da Al-Muharram da Rajab da kowane wata.
A bauta mishi a kowane wata. Ana buƙatan ƙari ne in aka shiga Ramadan ɗin. Saboda haka ‘yan uwa, a har lokacin yayi komanda. Allah ba ku haƙuri. To dan Allah ‘yan uwa, mu ƙoƙarin dagewa da ibadoji a cikin watan Ramadan da bayan Ramadan, domin wannan shine alamun an karɓa mana ayyukanmu. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadun da muka yi, sauran kwanakin da suka rage kuma ya ba mu ikon yin ayyuka masu kyau da ikhlasi, ya kuma karɓa mana. Hadha billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musari Malam Ahmad Muhammad Gombe, ɗaya daga cikin na'ibai na wannan masallaci. A gurguje zan kirawo Malam Abdul Qadir Tabra, yana da minti 3 shi ma insha Allah, dan ya zo ya gabatar da 'yan kalmominsa kamar yadda Imam ya yi muku umarni. A karmakan Allah, bismillah. Malam Abdul Qadir Tabra ɗaya daga cikin malamanmu ne da suke gabatar mana da ainihin wato fure huɗuba a wannan masallaci da kuma huɗuba kanta ma a wannan masallaci. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه وآله أهل الله، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. A gaskiyar lamari malamai sun riga da sun gabatar da duk abin da ya kamata, wanda ni a matsayina na ɗalibinsu ni ma na fa'idantu. To amma tun da aka kira ni aka ce na faɗi wani abu, to alhamdulillah za mu faɗi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara. Kuma lura da cewa lokaci ya riga da ya tafi, bari a yi shi a taƙaice. Abun da nake so na ɗan ja hankalinmu a kayi shine, tunda watan Ramadan muke ciki kuma ta nausa sosai, saura kaɗan. To a cikin kaɗan ɗin nan nake so na ba mu shawari mu yi amfani da shi wajen ainihin ribatuwa da lokacin da ya rage mana. Akwai wata magana da Ibn Hazmin ya faɗa, wato Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Sa'id ibn Hazmin al-Andalusi. Ya rasu shekara ta 400 da ainihin 56. Babban malamin sunna ne. A cikin littafinsa Al-Akhlaq wasiyar magana ta 20 yana cewa idan ka tara rayuwar duniya gaba ɗaya za ka same ta abu uku ne: lokacin da ya wuce, da lokacin da ake ciki, da lokacin da zai zo. Ya ce wanda lokacin da ya wuce da lokacin da zai zo, wannan duk ba naka ba ne kai ɗan adam, kamar ba su faru ba ne, ba ka da iko a kansu. Ya ce me ya ragu shine yanzu. Ya ce saboda haka ɗan adam gaba ɗayan rayuwansa ba abin da yake da shi sai yanzu yanzun nan. Saboda haka ya ce shi yana mamakin wanda zai yi amfani da yanzu kawai, yanzun nan kawai ka yi amfani da shi ka ɓata rayuwan da za ka rayu a cikinta har abada, ita ce rayuwar lahira. Ya ce ya kamata tun da iya yanzu kaɗai muke da shi, to koya za a yi ka matsa ka amfana da shi. To wannan magana akwai hikima a cikinta sosai, maganar Ibn Hazmin Zahiri. An gane ko? Saboda haka ya kamata musamman wanda suka shiga itikafi da ma sauran al'ummar musulmi maza da mata a cikin wannan goma na ƙarshe mu jajirce da ayyuka kyawawa. Tasbihi, kar harcinka ya yi shiru daga tasbihi in ba dai dalilin wata magana wacce ita ma fa'idanta yana da fa'ida sosai ba. Ka shagalta da tasbihi, wanda za ka ga magabata ko da ba a watan Ramadan ba, wato masu zikiri ne, masu yawaita zikiri ne, suna ɗabbaka umarnin Allah da manzon shi. Kamar akwai wani daga cikin magabata ana kiransa wato Umair ibn Hani. Sa'idu ibn Abdul Aziz ya ce yana tambayansa, ya ce na ga kai kusan kullum harcinka baya shiru, zikiri kake, ko za ka iya gaya mini sau nawa kake tasbihi kullum? Sai ya ce eh, mi'ati ashari marra illam takhdi al-asabi. Yace ƙwarai ko kullum 24 hour ina yin tasbihi sau 100,000, matiƙar ba yatsona ne suka yi kuskure wajen ƙirge ba. To ka duba yadda magabata suke himma, suke ƙoƙari. To tashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbaha bil falahi falahu. Saboda haka ya kamata mutane su yi ƙoƙari. Lokaci yayi ne? To ya kamata a jajirce, mu ma mu ɗauki hanyar magabata. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah tara mu alada, kurakure Allah tara mu a gafara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdul Tabra, Allah saka da alkhairi.
Kamar da yake a cikin jadawali abin da muke da shi yanzu, kamar da aka sani, wannan tafsiri da kuma dukkan wasu activities da ake yi a wannan masallaci yana gudana ne a ƙarƙashin babban kwamiti namu na wannan masallaci da makaranta, wato Board of Trustees na wannan masallaci, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Jamalu Arabi, wanda yanzu zai zo ya gabatar da jawabinsa, wanda ainihin Professor Ali Usman Alfati, wanda shi ne ma'ajinmu na wannan kwamiti, zai zo shi ya wakilci ciyaman ɗin da ya yi jawabi na godiya ga malamanmu da alarammanmu da ma dukkan ku 'yan uwa da kuke zuwa kuke sauraron karatu a wannan guri. Saboda haka, Professor Ali Usman Alfati, Vice Chancellor na Gombe State University, zai zo ya gabatar da jawabi. Allah ya bismillah.
To, wannan ɗamaran dai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى، 'yan uwa musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin Board of Trustee, that is, amintattu wanda ke guda da wannan masallaci da makaranta, zan ɗan wasu kalamai kaɗan na nuna godiya. Na ɗaya, godiyan board zai je ga media committee wanda suke shirya karatuttuka da ake wannan masallaci, daga tafsiri da har zuwa tahajjud da ake yi, da har da masu ittikafi, da maganan lura da masallaci security, da lura da media, ɗaukan bidiyo da ake yi, social media, da duk sauran ɗawainiya da ake yi don jama'a su samu jin daɗin zuwa halarta karatu da ake wannan masallacin. Gaskiya ba abin da za mu cewa media committee sai dai musu addu'a. Allah saka da alheri, Allah ƙara wa rayuwa albarka, Allah sa wannan ayyukan da kuke a samu ka cikin mizanin ku. Sai na biyu, shi Malam Albani da yake gudanar da shi da chief imam na masallacin nan, yake gudanar da tafsiri a wannan masallaci. Muna ƙara mishi godiya bisa wannan ɗawainiya da yake ɗauka kowane shekara da shi da alaramma da suke wannan karatu, suke karantar da mu Alƙur'ani. Muna musu godiya, shi malam da alarama, Allah ƙara rayuwa albarka, Allah ƙara wasu nisan kwana da lafiya, Allah ƙara basira da hikima da ilmi mai albarka wanda ya amfani al'umma gaba ɗaya. Sai zan mika godiya ga imaman da suke jan sallah wannan masallaci, daga tarawih da ake yi har tahajjud da ake ja. Muna musu godiya cikin wannan ɗawainiya da suka ɗauka. Ba abin da za mu ce sai mu sa musu, ta su addu'a, Allah su ba ƙara musu albarka cikin rayuwarsu, ƙara ba da ilimi mai albarka. Sai kuma su jama'a da muke halatta wannan karatuttuka, inda ba ku sauran karatuwan ba, ba za su yi ba. Ina jan hankalinmu na ɗaya tukun game da ɗaya, akwai ‘yan uwanmu wanda bara muna tare da su a nan, bana Allah bai kaddara muna tare da su ba. Alfani zama mu irin wannan, mu dinga tunawa da junanmu, wanda inda Allah ya kai rayuwarsu zuwa yau, da mafi yawansu da suna tare da mu a cikin wannan karatuttuka. Saboda ka irin wannan zaman da muke, ya kama tuna da su, mu musu addu'a. Ya kasance zaman da suke zuwa karatu a nan kamar ya zama kuma sadakatul jariya da suke yi, in muna tunawa da su muna musu addu'a, insha Allah, Allah zai kai musu wannan addu'o'in namu a cikin kaburburansu. Saboda haka ‘yan uwa, ina fata karatuka da muka amfana a cikin wannan wata mai albarka, muna fata Allah sa mu su cikin mizanin mu. Muna fata kamar mu nan Allah sa da majalisar fito gaba ɗaya. Muna fata kuma Allah sake maimaita mana wannan zama irin wannan shekaru baɗin baɗaɗa. A ƙarshe, kar mu mance iyayenmu da wanda suke da rai da wanda suka yi gabace mu, mu sa su addu'a.
Don wanda suka asasa wannan masallaci da makaranta da sauransu, mu tuna da su, Allah ya gafarta musu, Allah haska kaburburansu, Allah sa wannan ayyuka da suka yi a cikin mizaninsu. Da wannan ɗan takaitaccen kalamai zan ce jama'a mun gode, kuma Allah sada mu da alheri a cikin shekara mai zuwa. Assalamu alaikum. Zan tafi da kan gaba.
Mun saurari jawabi na a madadin chairman na Board of Trustees na wannan masallaci da makaranta daga bakin Professor Ali Usman Elfati, Vice Chancellor na Gombe State University. Allah ya saka da alkhairi. Kamar da aka sani, akwai ƙaramin kwamiti wanda ake kira da media committee, wanda shine babban kwamitin ya bar masa alhakin gudanuwar aikace-aikacen da duk gani ake yi a wannan guri. Saboda haka akwai ɗaya daga cikin shugabanni kuma memba na wannan kwamiti, Alhaji Sani Bashir, wanda aka fi sani da Baban Maryam, zai wakilci kwamiti, media committee, don ya zo ya yi kalamansa kuma ya yi godiya a madadin media committee, insha Allah ta'ala. Akaramakallahu, kana da minti 2, insha Allah.
Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda shugaba na kwamiti namu na media committee ya bayani, muna mika farko dai muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan wata na Ramadan, gashi muna goman ƙarshe, kuma muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadan da muka yi, ya sa mu gama wannan ibada lafiya. Kuma kamar yadda ɗaya daga cikin malamin mu ya bayani cewa Allah ya karɓa mana wannan abun, ya zama irin ayyuka da muka aikata wannan Ramadan mu ci gaba da aikata shi bayan Ramadan. To, a madadin wannan kwamiti da kuma ɗaliban ilimi a wannan masallaci, kusan wannan masallaci ba wai tafsiri kaɗai malam yake gabatarwa ba. Malam yana karanta da littattafai guda biyu, ɗaya na aƙida ranar Asabar, kuma ina ji tun da aka ba wannan masallacin malam yake karanta da littattafan aƙida. Ya karanta da littafi na La ilaha illallah, aka sauke, malam ya ga ya dace a sake komawa, kuma sai da aka dawo na biyun nan na gane cewa gaskiya akwai hikima a cikin nan. Ku duba abin da ya faru a cikin wannan wata na Ramadana akan isti'ana, abin da kullum za a dinga, kullum kowane musulmi zai dinga ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amma wani ya zai ce shi yana ganin cewa an yi su'ul adabi, an yi kaza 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 kaza. Kai, wannan al'umma namu tana buƙatar gyara. Malam, Allah ya saka da alheri, a ci gaba da irin wannan karantarwa. An karantar da aqidatul tahawiyya a nan, an karantar da littafin Lum'atul I'tiqad. Yanzu haka malam yana karantar da littafin La ilaha illa. A can kuma wasu masallatai ma ya karantar da wasu littafai na aqida. To malam, daman gaskiya a wannan ɓangaren malam yana ƙoƙari sosai, Allah ya saka da alheri. To mu ɗan kwamiti da ɗaliban ilimi da muke kullum muke halartar wannan masallaci, muna mika godiyanmu ga Allah subhanahu wataala, muna kuma mika godiyanmu ga malam. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tabbatar da dugadigansa, Allah ya ƙara sa albarka cikin iliminsa, Allah ya sa ya gama da wannan duniya lafiya.
Amin.
Kamar yadda ya ce babansa a dinga yawaita sa mahaifinsa addu'a, Allah ya gafarta wa masa. Allah ya sa babansa yana da kaso mai tsoka a cikin wannan aikin alheri da yake yi. Mu ma iyayenmu Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya mana albarka gaba ɗayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari jawabai na godiya a madadin kwamiti na media daga bakin da Sani Bashir, MD na Microfinance Bank, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mai gayya ya zo, akwai sanarwa kamar haka. Akwai wasu bayin Allah da suka, wani Allah da ya kawo naira 500, ya ce a tashi da addu'a Allah ya cika mahaifinsa, Allah ya gafarta masa. Akwai wanda ya kawo naira 500 shi ma ya ce Allah a roƙa masa Allah ya shiryar da ‘ya'yansa. Sannan akwai wanda bai wala ko namiji ne ko mace shigowa na kawo ƙur'anai guda uku, Akan cewa a roƙa musu Allah bukatun su na alkhairi, Allah ya biya musu damuwarsu, Allah ya yi musu. Haka Alhaji Bura, Alhaji Ibrahim Bura, duk shekara ya saba kawo mana zakka a wannan masallaci. Bana ma Allah ya sa ya kawo mana zakka ta naira 100,000, kamar yadda yakan yi kasafi cewa ga yadda za a yi da zakkar. 50,000 ya ce kwamitin marayu, 50,000 kuma a sa a kwamiti na da'awa. Alhaji Ibrahim Bura, sako ya iso, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Wanda ya kawo din ma shi ma muna masa addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara kusanci ya kuma sa albarka cikin rayuwa. Haka akwai wani bawan Allah shi ma ya turo ta hanyar account ɗinmu naira 400, ya ce yana neman addu'a, bukatun su na alkhairi, Allah ya biya masa. Har yanzu muna sanar da al'umma cewa dangane da abin da ya shafi tahajjud da ake a wannan masallaci, ɗazu na jin yan uwa za su gan mu a nan a kwamitance muna ɗan tattaunawa akan wata matsala. Matsala ce da ta shafi abin da ya shafi tahajjud na zuwan mata wannan guri. Bisa abubuwan da suka faru a maƙotanmu, wanda ya sa muka ga cewa ya kamata mu ɗauki mataki domin ba da kariya ga wa'annan iyaye namu mata, cewar hukumar wannan masallaci tana sanar da iyayen 'yan matan da mazajen matan da kuma wanda suke 'ya'yan matan ne, mana iyayensu suna zuwa. Daga yau an dakatar da zuwan mata sallar tahajjud a wannan masallaci saboda barazana ta wa'annan yara marasa tarbiyya da muke fama da su a cikin garin. Saboda haka an dakatar da su. Da Allah a isar, waɗanda ba su ji isar ba su samu labarin sanarwar ba, idan sun zo tahajjud din yau za a sar musu. Kuma daga yau din gobe za mu sa a yi hizba, duk wanda zo za a mai da ita da izinin Allah. A yi haƙuri, a yi a gida, shi ya fi alkhairi. Allah ya kawo mana sauƙin wannan bala'i. Allah ya shirya da matasan. Yanzu za mu gayyaci shi mai taro mai gayya, Chief Imam na wannan masallaci, kuma babban malamin da ke gabatar da tafsir a wannan guri, Malam Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, wanda ake masa lakabi da Bardan Sunna. Zai zo ya gabatar da jawabinsa a taƙaice shi ma saboda yanayin lokaci. Akarmakallahu. Eh, zan karanta shi. To, wasu bayan Allah su ma sun kawo naira 2,000 akan sa musu a sa a roƙa musu Allah, Allah ya su bukatu su alkhairi.
Mai Ƙur'anan nan mace ne, mamata ne ta rasu.
To, mai Qur'ani na martaba Qur'ani guda uku mace ce, mamar ta ce ta rasu, take sa mata addu'a, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifiyarta, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce mata.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkanin yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa kuma muna ƙara neman taimakonsa da agajinsa da gudunmawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda kuma ya bata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto fitila da haske ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, ka haɗa mu da shi a jannatul firdausi. Bayan haka, ya ku yan uwa musulmi wanda muke haɗuwa a nan domin gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma da kuma ɗan bayanai wanda ba a rasa ba, muna masu miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala dangane da dama da Allah ke ba mu domin mu zo mu gabatar da wannan abu da ya sawwaka. Allah yakan ba mu lokaci, ya ba mu dama, ya ba mu lafiya don gabatarwa. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu kasance masu shiryuwa zuwa ga wannan aiki ba ba dan Allah ya shirye mu zuwa gare shi ba. Don haka muna gode masa akan wannan aiki da yake ba mu damar aiwatarwa. Allah kuma ya ci gaba da ƙara mana damammaki masu yawa A cikin shekarunmu masu zuwa domin ci gaba da wannan aiki wanda babu aikin da ya kai shi muhimmanci a rayuwarmu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, kamar yadda kuka sani, ni in na zo a irin wannan lokaci, gaskiya godiya ce kawai nake gabatarwa ga ɓangarori daban-daban waɗanda suke tallafa mana domin gudanuwar wannan aiki, wanda kuma hadisi ya tabbata cewa la yashkurullaha man la yashkurun nasa. Duk mutumin da baya gode wa mutane alherin da suke mishi, to baya gode wa Allah, ko ya gode wa Allah, Allah ba shi da buƙata. Saboda haka wajibi ne akan mu mu dinga godiya wa waɗanda suke taimaka mana wajen gudanuwar aikin addini, domin babu abin da za ka yi a rayuwa ka samu tsira duniyarka da lahirarka irin ka tsunduma kanka cikin hidimomin addinin musulunci. Don haka duk wanda zai matso domin ya taimaka ma wannan hidima ta gudana, to babban masoyinka ne, kuma yana da kyau kai masa addu'a da fatan alheri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sunnata mana haka, ta yadda lokacin da ya zo dab da rasuwa ya ɗauko Sayyidina Abubakar ya zo ya ajiye shi a gefen shi na dama, ya tara gaba kiɗan muhajiruna da ansar gaba ɗaya, sahabbai mutanen Makka da mutanen Madina. Annabi ya buɗu baki ya ce duk duniya babu dukiyar da ta amfane ni irin dukiyar Sayyidina Abubakar. Ya ce da a ce ana riƙe hannun mutum a tafi da lahira, to da na tafi da Abubakar. Ya ce to amma zan faɗa muku wani abu, ku sani Abubakar abokina ne, kuma ya amfanar da ni a cikin da'awata, ya amfanar da ni wajen yaɗa addinin musulunci, saboda duniya ta san waye Abubakar kuma meye matsayinsa a gurin Allah da gurin manzon shi. Saboda haka sunna ce idan akwai masu taimaka maka wajen gudanar addini, to kai musu godiya kuma kai wa al'umma jawabi daidai gwargwado don su san matsayinsu, su san kuma alherinsu. A gurguje, gaba na farko da zan fara godiya shine godiya ga Allah. Na gabatar da wannan ko muna ƙara gode masa, ko ba za mu daina gode masa ba har mu koma ga Allah. Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Gaba na biyu, za mu fara addu'a wa shi Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda shi ya assasa wannan masallaci. A dalilin assasawarsa muka samu damar zuwa domin mu karantar a wannan guri. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah maɗaukakin sarki ya kai haske da rahama cikin kabarin shi. Ladan da duk ake samu a wannan masallaci ta dalilin ibadoji da ake, muna addu'a shi ma Allah ya kasa da shi cikin wannan lada, Allah ya kai masa rabansa cikin kabarin shi. Na biyu, muna godiya ga su manyan kwamiti wanda su ne suke ba mu dama da kuma shawarwarinsu muke gudanar da waɗannan ayyuka. Wa ala ra'asihim, wato shugaban wannan a kwamiti ɗin wanda sabo ne kwanan aka naɗa bayan rasuwar shi Alhaji AA Haruna, ko mu ce Alhaji Ahmadu Haruna, Allah ya gafarta mishi. To abin nan me sunansa na manta, Alhaji Jamalu, Alhaji Adamu Malala shine sabon shugaba. Alhaji Adamu Malala, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ga professor wanda ya gabatar da bayani yanzu, wanda shi ne treasurer na wannan kwamiti, Allah ya biya shi da aljanna. Kullum idan muka idar da karatu na waiwaya baya na ga professor a bayana, nakan ji daɗi ƙwarai da gaske cewa manyan mutane irin su sun yarda su zo a matsayinmu na 'ya'ya, ba mu wuce 'ya'ya a gurinsu ba, su zo su saurari karatunmu. Wannan abun akwai farin ciki ƙwarai da gaske a ce manyan ku sun yarda da ku za su zo su saurare ku. Saboda haka muna wa su kwamiti addu'a tun daga shugabansu har ƙasa, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljannar firdausi. Na biyu su ne su kwamiti na media committee. Wannan kwamanda da yake zaune a nan gefe na shine shugabanmu gaba ɗaya, ni ma a ƙarƙashin sa nake. In an zo wannan fagen ni ma I'm answerable to him. Sai ya bani abin nan doka, ni ma nake aiki da ita. So wannan kusan abubuwa da suke gudana duka da shawarwarin su ne. Kusan yanzu main committee ma sai dai mu je mu sanar da su wasu abubuwa, wallahi wasu abubuwan har mu gabatar da su har mu gama ma ba sa sani, amma dai sun ba mu ragama cewa in dai abu ne na alheri kawai mu aiwatar, daga baya in ya so ma sanar da su. So gaskiya suna taimaka mana ƙwarai da gaske. A cikinsu akwai shi kwamanda, a cikinsu akwai shi Alhaji Ibrahim Arabi, a cikinsu akwai shi Mahmud Arabi, a cikinsu akwai Baffa Dalha, ko mu ce Dalhatu Nafati, a cikinsu akwai Alhaji Umar Sani Bashir, ko mu ce Alhaji abin nan Alhaji Sani Bashir wanda aka fi sani da Baban Maryam, ya zo ya zauna a nan ya yi bayani. Sannan akwai manajan Alheri Alhaji Umar Alheri Bread, sannan akwai Alhaji Musanna Arabi, sannan akwai Alhaji Hamza, darakta na Big Brother Bread. Waɗannan bayan Allah su ne suka haɗa media committee wanda da su muke duk waɗannan ayyuka ɗin. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna.
Sannan akwai fage mai tsoka da su 'yan midiya waɗanda ga sunan a gaba, kullum za ku gansu a jere, sun zo sun baza kayan aikinsu, sun ɗana kyamarorinsu, wanda duk wani alheri na da'awan nan da yake yaɗuwa a duniyar nan yanzu. Domin abin mamaki, kamar yadda na faɗa muku, karatuttukan nan da muke yi, wallahi wasu jihohi guda shida sai daga baya na samu labari cewa wasu bayin Allah sun ɗauke su daga midiyar da ake yaɗawa, wallahi sun biya a gidajen rediyoyin jihohinsu ana saka karatun. Sai daga baya ake buga mun kusan jiha guda shida, wanda wannan alherin ya zo ne sakamakon yaɗa karatun da su suke yi. Yanzu muke magana Dr. Talle ya ce shi bai ma iya gane adadin gidan talabijin ɗin da suke saka karatun nan ba. Mu dai wanda muka sani officially, wanda muka yi magana da su, gidan talabijin ƙwaya ɗaya ne, shine Albani TV. Allah ya saka musu da alheri. Amma wallahi akwai gidan talabijin da yake faɗa, ya ce shi ya ma kasa gane adadin su, ya ce min kaza suna sawa, kaza suna sawa, kaza suna sawa. Yauwa, sai Map Radio su ma ko wanda Alhaji Abubakar Mai Gwanzo shi ma ya ɗauki nauyi ake sakawa. To duk wannan alherin ya zo ne daga irin ƙoƙarin da su 'yan midiya suke wajen yaɗa karatuttukan nan. Don haka ga shugabansu Alhaji Yakubu Mai Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. A cikinsu akwai Malam Usman Mai Kyamara, a cikinsu akwai Malam Aminu Ladan Koli, a cikinsu akwai Malam Isa Wali Abubakar, a cikinsu akwai Malam Usman Microfinance, a cikinsu kuma akwai Malam Usman Dan Bauchi. Sai waye kuma? Sai Malam Murtala. Malam Murtala, Malam Murtalan nan ina ga yawanci za ku ga kamar bako ne a cikin tafiyar mun nan. Ya fi wata 5 yana bi na akan yana so ya shigo cikin wannan harkar ta yada social media. Wallahi tallahi makocina ne, ya je gidana ya fi sau 10 yana cewa, "Malam, a saka ni, nima zan ba da gudunmuwa. Malam, a saka ni, zan ba da gudunmuwa. Malam, a saka ni." Wata rana sai na ce to ya zo masallaci mu haɗu ga shugabansu Alhaji Yakubu, mu zauna mu tattauna mu ga ta ina zai ba da gudunmuwa. Muka zo muka zauna muka tattauna, sai muka ga zai ba da gudunmuwa ta hanyar TikTok. TikTok ne kuke cewa ko TikTok ne? Me ne? Yawwa, TikTok. To muka zo sai muka bashi kulawa da wannan. Yanzu haka followers ɗinmu da muke da su a TikTok kusan mutum 40,000 da wani abu. Kusan mutum 40,000, wanda shi yake kula da wannan, Allah ya saka masa. Akwai Malam Umar Falo, Alhaji Umar Falo, mai Falo Global Masa ne ko meye ne? Wai Masar duniya ne ko meye ne? Falo Global Masa ne ko meye ne? To yana da gidan abinci haka da ya buɗe kwanan nan, tare da shi ake ta wannan hidima, Allah ya saka masa da alkhairi. A taƙaice akwai Ismail ko? Akwai Ismail, akwai Adamu Aliyu baban Maryam, duk waɗannan gaba ɗayansu ma'aikatanmu ne na yaɗa karatuttuka. Kuma wallahi da yawa daga cikinsu suna amfani ma da dukiyarsu wajen yaɗa wannan karatun. Abubuwa da yawa ba mu muke musu ba, sai abin da ba a rasa ba. Su suke ɗaukar abu kuɗi. Yanzu ko jiya Malam Yakubu Mai Kano yana gaya min ya tura a sayo mana wani kebul wanda za a yi amfani da shi, kuma da kuɗinsa zai sayo, ba bashi aka yi ba wallahi. Jiya jiya yake gaya mu. So muna addu'a Allah ya saka waɗannan bayin Allah da alheri. Sannan na yawa, sannan akwai masu zuwa su saita mana kayan karatu da guraren karatu, musamman sarkin ayyuka Alhaji Abdullahi Anka, Anka allazina amanu. Yawwa, Anka, Allah ya saka ma da alheri. Eh, kuma da Allah ina ba ku haƙuri da mu, kuma ina ba ku haƙuri da Anka. An yafe wa Anka aiko? To Anka ma ya yafe mu insha Allah. Yawa yawa, mutum ne gaskiya mai ƙoƙari, sai dai wani lokaci yana dan zafafawa kaɗan. Eh, yana dan zafafawa kaɗan. Nace to wai barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe ko? Yawa, so duk yana ƙoƙari ne wajen ya ga komai ya saitu. To a wani lokaci kuma sai a dan samu dan kuskure, a dan zafafawa wani. To da Allah a yi haƙuri, Allah ya ƙara mu, ya ƙara mana lafiya da imani, ya haɗa mu a cikin Jannatul Firdaus. Muna godiya har ilau ga waɗanda suke ba mu gudunmawa, musamman gidan abin nan mai na Mega ɗin nan. Suna turo mana mai kusan kowanne lokaci, ba ma cikin Ramadan ba. In dai mai ya ƙare, yanzu ma sun turo ko? In dai mai ya ƙare, kafin ma a gaya musu in suka sani, wallahi sai dai a gaman kawai sun turo shi. Da shi ake ɗurawa, ake tara janareto, a yi salawatul khams, a yi ta'alimat, a yi hutubar juma'a, sannan a Ramadan ɗin nan ko mu gabatar da karatu da shi. Allah ya saka masa da alkhairi manajan nan, Allah ya ƙara wannan gida daraja da kima da martaba. Sannan muna godiya ga 'yan Hizba, mazansu da matansu, wanda kusan kullum A Ramadan ko ba a Ramadan ba, muna tare da su a wannan guri, suna kula da kayayyakin hawanmu, abubuwan hawanmu, suna kula da dukiyarmu, suna kula da guraren ibadar mu, shiga da fitar mutane da dai shauransu. Wanda yake da matsala su taimaka masa, wanda yake buƙatar a ɗan jakunansa kuma a ɗan jakunansa a masa nasiha. An gane magana da kyau ko? To muna addu'a Allah ya saka 'yan Hizba da alheri. Ga shugaban su shine komanda kamar yadda kuka sani, kuma a ƙarƙashin su suke gudanar da waɗannan ayyuka. Muna addu'a duka Allah ya biya su da aljanna. Muna addu'a ga waɗanda suka ɗauki nauyin karatuttukan nan ake sakawa musamman a gidan rediyo da kuma talabijin. Gidan rediyo na nan Amana, a wani bawan Allah ya ɗauki suna na, ya ɗauki nauyin, amma dai na san kuna jin suna ana faɗa a ƙarshen karatun ko, don haka ba sai na ƙara maimaitawa ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Gidan talabijin na Albani shi ma wasu bayin Allah suka ɗauka ake sakawa, Allah ya saka musu da alheri da aljannar Firdausi. Sauran gidajen talabijin waɗanda ba mu san cewa suna sakawa ba, muna addu'a gare su, Allah ya saka musu da alheri. Sannan zan dawo baya zuwa ga limamai da ladanan da muke tare da su. Limamanmu na farko akwai shi Dr. Abubakar Talle wanda ya zo ya yi jawabi. Akwai Malam Ahmad Muhammad Gombe wanda yanzu haka shi yake gabatar da tafsirin mata. Ɗazu muka zo muka rufe tafsirin mata. Akwai Malam Murtala Muhammad Saleh Kaugama wanda shi ma na'ibinmu ne a wannan guri. Sannan akwai kuma waye? Ina ga su ne dai na'iban su uku na Juma'a ko? To sai limamai na khamsu salawat, akwai Malam Yusuf, akwai Malam Murtala, akwai kuma waye? Shikenan. To sai ladanai, akwai Malam Yusuf Yunus, akwai Malam Yusuf wanda tela ne yana jikin masallaci nan, sannan ga Malam Aminu wanda shi ya ci ruwa biyu, shi ma'aikacin Facebook sannan kuma ladanin masallaci. Za mu ƙwace ɗaya mu ba wani insha Allah. Yau ya riƙe guda ɗaya. To a bar masa gaba ɗaya? To shikenan. To shikenan. So Allah ya saka musu da alheri. Waɗannan bayan Allah suna taimaka mana. Yanzu kun ga tunda aka higo Ramadan ɗin nan ni sau ɗaya na ja sallah. Shine an ɗauki azumi ranar Alhamis ko? Ranar Juma'a na zo ne khutuba, daga nan sai na ce to fa salamun alaikum. Ni kan na yi sallama da masallaci, sauran limamai su ta bugawa. So su suka yi ta yin hudubobi har gashi muna ƙoƙarin rufe tafsiri. Ba za mu manta da Malam Abubakar Sadiq Pharmacy ba. Malam Abubakar Sadiq Pharmacy abokin da'awa ne kuma abokin tafiya ne. Yana zuwa wannan guri ya taimaka mana, yana gabatar da free hutuba, sannan kuma yana cikin abokan aiki cikin yada da'awan nan. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya biya shi da aljannar Firdausi. Allah ya sa ya gama da wannan duniya lafiya. Sannan muna addu'a har ilau ga makotanmu na masallacin nan gaba ɗaya, musamman waɗanda suke taimaka mana wajen gano wasu abubuwan da mu muna can nesa, gidajenmu ba a kusa da nan suke ba, irin su Alhaji Taju, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su Malam Usman Zunnuraini da irin su Malam Muhammad Kala, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran waɗanda suke kewaye da masallaci, akwai masu sana'o'i muna nan tare da su, akwai shushaina, akwai masu sai da kifi, akwai mai sai da lemo da ayaba da shauransu. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a ga masu shara da kula da masallacin nan, da masu tada janareto, da waɗanda suke kula da yanayin rufe masallacin da buɗe shi lokacin da ake da buƙatar haka, irin su Baba Garba da irin su Malam Kawu, wanda wani lokaci in malada ne ba sa kusa shi yakan kira sallah, tsoho mai ran ƙarfe, in ya kwarma kiran sallah ina kwance wallahi a kwanta mu nake jiyo kiran sallar shi. To muna addu'a waɗannan bayin Allah wanda duk mun haɗu ne da su wajen yin wannan harka ta da'awa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljannar Firdausi, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Akwai waɗanda suke taimaka mana idan mun shigo wannan azumi, suna kawo mana zakka. Na farko dai akwai shi Alhaji Ibrahim Bura wanda yanzu ya kawo zakkarsa naira 100,000. Sannan akwai mai silifas ko? Yau Alhaji Sa'adu mai silifas ya kawo zakkar 250,000. Sannan akwai waye ne kuma? Sai kuma abin nan Alhaji dan alkali, Sanata Sa'idu Ahmad Alkali. In ba ku manta ba, tsakiyar Ramadan ɗin nan ya kawo mana sola. Muka zo aka kakkafa don ƙara haskaka wannan guri for security purpose. To kuma dama yakan aiko da shinkafa kafin Ramadan ɗin nan da kusan sati guda, ya turo da shinkafa irin 10 kg buhu 100 muka raba bayan Allah a wannan masallaci. So muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Ba zan gushe ba ina mai addu'a ga malamai na, musamman waɗanda suka fi shahara cewa an san su cewa sun karantar da ni, kamar misali Malam Adamu Muhammad Dokoro, yanzu haka yana Saudiya, muna addu'a Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah kuma ya ƙara masa lafiya da imani, da kuma Malam Musa Adam mai hula Wanda malami na ne kuma ya karantar da ni, kuma har yanzu akwai kyakkyawar alaƙa ta ɗalibi da malami tsakanina da shi. Muna addu'a Allah ya biya shi da aljanna. Ba za mu manta da Malam Abubakar Suleiman Alfullati Al-Lu'lu'i, babban alaramma, masha Allah, babban alaramma mai ja mana baki, wanda kusan akwai wani yake ce mi, ya ce, "Malam, abin da ke ƙara gyara karatun kan nan, alaramman kan nan yana ƙara wa karatun kan nan kwalliya." Nace to masha Allah, tabarakallah. Su Malam Abubakar Suleiman Alfullati, Allah ya saka ma da alheri. Mutum ne mai ƙoƙari wallahi. In na gaya muku program ɗin da yake a Ramadan ɗin nan, hankalin ku sai ya tashi. Yasa wata ran wallahi in ya zo har tausayin sa nake ji. Na farko dai yana daura a makarantar shi, na biyu yana tafsirin mata, na uku yana tafsiri da asuba, na huɗu yana tafsiri da daddare a Manawaci, na biyar yana zuwa ya zama na baki a nan gurin. A wuni kaf sai ya gabatar da waɗannan abubuwan wallahi. To kaga wannan ba ƙaramin mujahada ba ne. Ni da kaina nace masa dan Allah a rufe tafsiri ƙwaya ɗaya a haƙura da sauran. To 20 ga wata dai muka lallaba shi ya rufe tafsirin asuba. Ni da asuba bayan sallah gaskiyar magana ba wanda zai tada ni. Gaskiya in dai ne asuba na je na cire kan batir. Ina fata a fahimci magana. Amma wallahi bawan Allah nan haka zai tahi da asuba malam, kowa yana baccin bayan asuban nan amma yana ta yana tafsiri. So mutum ne mai ƙoƙari, mujahidi wallahi tsakani da Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am? Yawa, na mata ma da shi yake jan bakin, muka ce abin yayi yawa, dan haka muka sauwake masa. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai alaramman da ke jawo shi Malam Ahmad Baki, Malam Abubakar ko kuma shine headmaster mu na a makarantar mu na Islamiyya na Locust, wanda shi ma masha Allahu tabarakallahu, Allah ya masa nutsuwa da hankali da sanin ya kamata. Kuma mutum ne mai ƙoƙari wajen karatu da addini, mutum ne mujahidi ƙwarai da gaske. Ɗazu muke magana a kansa a gurin tafsirin mata. Allah ya saka masa da alkhairi. To sai yan uwa da suke kawo mana ziyara wannan masallaci, daga ciki akwai Honorable Suleiman Ɗanka da muna tare da shi, gashi ya zo, wanda in kuka lura duk shekara in dai muna tafsiri a nan sai ya samu wata rana ya kawo mana wannan ziyara. Ya zo mana ziyara, yana ta ban haƙuri na cewa bai samu ya zo ba yanzu sai ranar rufewa. Na ce an yafe maka, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. So na san yana da buƙatu masu yawa, muna addu'a Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Ga dagaci muna tare da shi, dattijan arziki irin albarka, irin waɗannan dattawa, dagacin mana wace ko irin waɗannan dattawa, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Abdulkadir Tabra, muna addu'a Allah ya saka mishi, ya zo yayi nasiha a wannan guri. To al'ummar dai ba za su kirgu ba. Yawwa, akwai wani bawan Allah da duk shekara in muka zo za mu yi tafsiri yakan kawo mana drum biyu na diesel, a dinga ɗurawa a generator nan, ana tayarwa, ana karatu, ana tahajjud, ana tarawihi da sauransu. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Baya so mu faɗi sunan shi, amma mun so wallahi mu faɗa. Baba Ibrahim, mu faɗa ko kar mu faɗa? To Allah ya saka mishi da alheri. Wallahi yana ƙoƙari, kullum shekara sai ya kawo wannan abu. Don haka ƴan uwa al'ummar jama'a, muna godiya ga al'ummar aljanu da suke zuwa sauraron karatun mun nan. Don haka al'ummar aljanu mun gode. Eh, da aljanu ake karatun ai, da su ake yi, ba iya mu ya mu ba ne. Don haka al'ummar aljanu al'ummar Annabi Muhammadu ne su ma. Muna addu'a gare ku, amma muna muku nasiha, masu bige mutane daga cikin ku ko wanda ake haɗa kai da su da bokaye suna zuwa suna cutar da wasu, ji tsoron Allah, sun ji wa'azi a Ramadan su daina. Wanda kuma dama mutanen kirki ne bayin Allah, to Allah ya ƙara tabbatar da mu da su akan hanyar daidai. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Kuma da kuke zuwa ku taru, Allah ya haɗa mu a can, kama jama'ana huna an ya jama'ana hunaka fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku bukatunku na alheri. Daga ƙarshe, duk wanda zai mun wani abu a yanzu, bai wuce abu biyu nake buƙata ya yawaita yi min shi ba, in ma zai mun wani abu bayan wannan, shine yi wa mahaifina addu'a Allah ya gafarta mishi. Wannan abin ina buƙatar sa ƙwarai da gaske, domin kullum idan na tuno da yana raye da zai fi ni farin cikin halin da yanzu nake ciki. Saboda shi ya fara bani karatun Alkur'ani mai girma, shi ya fara ɗora min ɗan ba, shi ya fara koya min karatun Qur'ani. Don haka ina buƙatar a dinga sasha addu'a Allah ya kai wannan lada har cikin kabarin shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya haɗa mu da shi a jannatul firdausi. Sannan na gaya muku mahaifiyata tana da rai kuma tana cikin matsala har yanzu. Aikin da aka yi mata kwanakin baya, a ƙarfen da aka sa wajen yi mata ɗorin yana fitowa, don haka gurin yana ɗorar ruwa.
So daga ƙarshe mun yi magana da likitan cewa bayan sallah za a je za a farke hannun, za a cire ƙarafun gaba ɗaya. So da Allah a taya mu addu'a, Allah ya bata lafiya, kuma Allah ya sa a yi wannan aiki lafiya a kuma gama shi lafiya. Ita kuma Allah ya ƙara mata imani da lafiya, Allah ya raba mu da ita lafiya, Allah kuma ya haɗa mu da ita a jannatul firdausi. Waɗannan su ne jawabai da zan yi a gurguje, da fatan Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mun zo ƙarshen wannan zama, sai dai za mu kira Alarama Abubakar Sadiq wanda zai zo mana addu'a a taƙaice shi ma, tunda malam ya tattaro addu'a zai cika ce mana kenan ko? Amma kafin cika ce addu'a shine akwai wata baiwar Allah wadda aurenta ya mutu, bayan aurenta ya mutu da gida mahaifinta ba lafiya. Duk abin da take da shi ya ta kashe shi a wajen jinyar mahaifinta, kuma a ƙarshe mahaifin Allah ya masa rasuwa. So yanzu mijin ta samu miji za ta yi aure, ba ta da komai, take roƙon ko katifa ne a samu wani ya taimaka mata da katifa ko wani abu, ita dai ta samu ta je gidan mijinta. Shi wannan shine abin da ya hana a aure. Shi ma mijin nata na daɗin da zai koma da ita ba shi da ƙarfi, balantana yi mata wannan. Al'ummar musulmi, an kawo koke gare ku, wanda duk yake da buƙata zai taimaka mata da katifar, to ya zo ya same mu ko ya samu Malam Murtala, limamin nan wannan masallaci, insha Allah ta'ala. To wai an ce headmaster baya nan ko? To zan cika ce mana gaba ɗaya da addu'an ko? Duk abin da malam ya roƙa mana Allah ya amsa mana. Duk abin da malam ya roƙa mana Allah ya amsa mana. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kusakuranmu. Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya yi wa zuri'armu albarka. Malumanmu nan da suke karantar da mu, Malam Ahmad Gombe, Malam Albani Gombe, Malam Dr. Abubakar Idris Gombe shi ma, duka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya wa zuri'arsu albarka. Ƴan kwamitin mu da babba da ƙanana dukkaninsu, Allah Ubangiji sa aljanna ce makoman mu. Dukkaninku da kuke tare a wannan gun, duk wanda yake da wata matsala Allah ya yaye masa, wanda yake da wata damuwa Allah ya yaye masa, wanda yake da wata buƙata Allah kar mu tashi a nan sai ka biya kowa bukatun sa na alheri. Allah muna roƙonka duk marasa lafiya daga cikin mu, ko mu ko iyayenmu ko ƴan uwanmu ko kannanmu ko iyalanmu, Allah ka ba su lafiya. Allah duk wanda bai da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Mu da muke lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu gafarta musu. Wanda muke laye da mu da sun tawon ta zo mu cika da imani, Allah ka tashe mu da imani, ka tashe mu cikin bayan ka salihai. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin, sai gobe za mu raba.